Assalamu alaikum. Kunya da sha'awa kashi na 27. Fatan alkhairi ta yi masa ya fita, ita kuma ta gyara falo, ta shiga ɗakin da suka kwana, ta gyara, ta kwanta a falo tana kallon wani fim ɗin Rum, tana shan cornflakes, tana jin daɗinsa sosai. Kusan yanzu ba ta da abinci da ya wuce shi. Sai ɗaya saura ta tashi ta shiga kicin, ta ɗaura farar shinkafa da wake, ta yanka kabeji, ta yi miyarsa zalla da attarugu, sai kifi da ta zuba a plate. Ta koma ta zauna tana juya cokali, ta kasa ci saboda sabon da ya mata na ci tare. Tana nan tsaye ta ji tsayuwar mota a compound na gidan. Ta miƙe da sauri, tunaninta Faruk ne. Tana shirin buɗe ƙofar ta ji an buɗe ta, ta ja da baya da sauri ganin Mom, Mira da Rashida da Anti Mimi. Ja baya ta yi da sauri daidai lokacin da Mimi ta kai mata damƙa. Daidai lokacin Faruk ya shigo, ta ɗaga hannu ta zabga mata mari. Kafin ta sauke hannu Faruk ya ɗaura mata wani, ta kuwa saki Himma da ta diririce da sauri. Mom ta nufe shi ta shaƙe shi ta ce, "Faruk, ni ka munafurta, ka ha'inta, na hana ka abu ka je kai, wato ka mai da mu 'yan iska, ba mu san me muke ba. Mun hana ka auren wannan irin masifa, shine ka je ka sa aka kawo ta gidanka a matsayin 'yar aikin matarka. Ashe duk shirinka ne. To bari ka ji na faɗa maka, wallahi ba za ka ɓata min zuri'a ba, ba za ka gurɓata min ahali ba. Dole sai ka saki munafukar nan. In ba haka ba, kamar yadda na sanar da kai, to shakka babu zan yafe wa Fahimma kai, zan barka da ita da duniya, kuma zan sa Daɗi ya cire maka tallafi." Kamo hannun Fahimma yayi ya tsaye da ita cak, ya kalli kowa da ke gurin ya ce, "Yanzu Mom, me kike so a yi?" Cike da ƙwarin gwiwa ta ce, "Ka saki wannan yarinyar saki uku, sannan ka mayar da Mira ɗakinta, ko kuma duka a haƙura da su, amma ba a isa a mai da mu dokin kuturi ba." Murmushi ya ce, "Okay, Mira kike so in mayar ɗakinta?" Zuba masa idanu ta ya sake murmusa ya ce, "To ba zan yi haka ba. Mira, jiya saki ɗaya na yi miki, yau kuma na ƙara ɗaya. Dan ma addini ya haramta saki uku ne lokaci guda, da shi zan miki." Wani irin ihu Fahimma ta saki ta ture shi, ya cafko ta ce, "Sannan kamar yadda kika faɗi a gida, ke baki haifi wa mace ɗa ba, me yasa Dada ta haifan miki Daɗi kuma kika yarda ta haifan miki, kike yanda kike so da shi, har in ta ba da umarni kike canza a matsayinta na wadda ta haife shi, sai yanda kike so ake mata? Me yasa kike tsoron wata ta samu naki ɗan ta yi haka da shi? Mom, babu daɗi ne ko me? Please Mom, da girma da arziki ki fita daga rayuwata da matata. Wallahi a yanzu a duniyar nan matata ta fi min komi. Na zaɓi na rasa komi akan wannan yarinyar da kuke raina. Bata kai komi ba, ku ne kuke jin haka. Ni a gurina ta wuce komi. Haba dan Allah, wai ni kaɗai kika haifa ne da zaki sa rayuwata ido ki hana ni abin da nake so?" Ɗauke shi da mari ta ya dafa gurin ya ce, "In kina so ki kashe ni, ni dai ba zan taɓa iya miki abin da kike so ba in dai akan Himma ne. Duk wanda ma ya ga aibi na ku faɗa masa adalci na ga ba zan iya ba. Ba zan iya tafiya na kwana a wani guri na ban matata da ɗana cikin yanayin da ban san yadda zai kasance ba. Shi yasa na nema wa Mira mafita mai sauƙi. Ita har tana tunanin zan yi dan ita ne ko na bari dan ita ne? Mom, akan iyalina ba za ki tsara min yadda zan yi ba." Yana faɗin haka ya ja hannun Himma zuwa sama. Ita dai cikin tsananin tashin hankali take. Dama haka Umar yake, ashe ba shi da kunya, mahaifiyarsa yake faɗa wannan maganganun. Ya datsa igiyar aure har uku a tsakaninsa da Mira. Muryar Rashida ya tsinka tana cewa, "Eh, ba mamaki Mom, lallai babu shakka an lashe miki kurwar ya Faruk. Wannan aikin ba nasa ba ne. Mira, kin ɗebo ruwan dafa kanki." Cikin kuka ta ce, "Na shiga uku ne Amira. Daman shine dalilin da yasa tunda na tafi babu wanda ya neme ni. Kullum ina neman haƙƙina na aure a gurin Umar, ce min yake ba shi da lafiya. Mom, dan Allah ki wani abu, wallahi ba zan iya rayuwa da wani ba shi ba. Wallahi na ɗauka ba da gaske yake ba da yake ce min yayi aure, ba zan yi masa haukan da zai sa ya sake ni ba. Mom, kin ga na ce miki ki bar ni roƙi alfarmar Faliha, mijinta ya rayu da ni, kika ce bata isa ba. Yanzu gashi kin ja min aure na sai gantalewa ki. Dan Allah Mom, dan girman Allah ki bar shi ya rayu da matarsa. Idan kuka raba shi da ita, ni ma rasa shi zan yi." Zabura ta yi ta nufi sama da gudu. Mimi ta riƙo ta ta zube a ƙasa ta ce, "Dan Allah ku bar na je na bashi haƙuri. Na yadda wallahi, na aminta, zan rayu da ita, zan yi wa zaɓinsa biyayya." Hankaɗe ta waje Mimi ta ce, "Ita ɗin me? Mira, waye Umar da zaki zaɓi zubar da darajar ki a kansa? Mutumin da bai raga wa uwar da ta haife sa ba akan mace, shine kike tunanin zai raga miki? Wato kin shirya zama boyi-boyi, kin shirya zaman boranci ko? Banza asararriya, ki tashi mu je. Wallahi kamar yadda wannan fitsararren yaron ya baki, ke ma kin bar shi. Mulkin me? Aikin banza kawai." Fincika ƴar uwarta ta suka fice fu daga gidan, ta watsa ta a mota suka bar gidan. Ita kuwa Mom kasa motsawa ta daga gurin da take. Eh lallai, ta bakin Daɗi, a ji tsoron ɓacin ran mutum mai haƙuri. Duk cikin 'ya'yanta Umar ne idan ta yi magana baya ja mata. Yau shine akan mace yake mata kashedi.
Haka tabbas akwai aiki a gabanta, wannan mayyar yarinyar ta gama mata da ɗanta, ta shammace ta, dole ta ƙwaci abinta. Murmushi Fara ta yi da suka shigo da Faruk, ta ce, dama ai ƙarshen alewa ƙasa. Mom, an faɗa miki ki daina ciwa rayuwa alwashi. Ya Faruk dai ya auri Farhimmansa, gashi na har da tukuicin bebi sun samu, to me ya saura bayan zuba sarauta Allah ido? Da kika ce bai isa ba, ya nuna miki ya fi ki isa. Kuna zargin sa ne akan abin da ba haka ba. Ni ce na fara sanar da shi masoyiyarsa tana gidansa matsayin 'yar aiki, wanda ita ma na san bata san gidansa aka kawo ta aikata ba. Kawai sarƙa ce ta Ubangiji, idan ya so kasantuwa abu sai ya faru. Yanzu dai dabara ta rage taki, ko dai ki yarda da hukuncin Ubangiji ko kuma ki ci gaba da jayayya a gaba a yi babu ki. Yo nawa aka yi? Hajiyar Nazir ma saboda irin wannan baƙar aƙidar ta mutu. Yanzu ga ya Bashir can ya auri badi'arsa har da yaransu mata uku. Ita kuma tana can an turbuɗe ta a ƙasa. Ta gama cin alwashi an yi babu ita. Ke ki ma gode wa Allah rabo bai kashe ki ba. Tana gama faɗin haka ta juya ta fice. Rashida na cewa ke ma ya sani ko an gama da take kurwan ne? A wannan abu a duhu wa zai shaida? Fara dai bata kula su ba. Suka fita. Jikin mom ya mugun mace. Suka shiga mota suka tafi. A ɗaki kuwa suna shiga ta janye daga riƙon da ya mata. Idanunta na zubar da hawaye, tana shirin magana ya ce, Mahimma, ki shiru don Allah. Massage me. Yana magana yana kwanciya, zuciyarsa na masa suya. Lamarin mom ƙwarai ya fara isarsa. Kawai ta fita harkar iyalinsa shine maslahar rayuwarsu. Zama ta yi gefensa ta fara masa abin da ya ce ta yi masa. Zuciyarta a cunkushe, tana jin haushin wannan ɗabi'ar ta Umar. Sai ya yi abin magana kuma ya ce mata ta yi shiru, kuma dole ta yi, dan tana cewa za ta yi magana shi kuma zai tara mata gajiya. Numfasawa ta yi. Shi kuma haka yake? Ta tambayi kanta daidai lokacin da wayarsa ta ɗauki rurin neman agaji. Ya san ringin ɗin na mutum uku ne a duniya, mom, dad da Himma. Bai kawo mom ba, ya san yadda suka rabu, ba za ta neme shi ba. Dole ya san dad ne, ilai kuwa shi ɗin ne. Ya kamo Himma ya ɗaura hannunsa bisa na shanunta, ya ƙara a kunnensa. Dad ya ce, Faruku, me ya haɗa ka da uwarka ne? Numfasa ya ce, Dad, please, ta fitar harkar iyalina kawai, bana so. Murmushi ya ce, to ta fita ubana, sai kuma me? Cikin sanyi yana ya ce, kar wani ya ƙara aibanta man mata, zan yi shari'a da shi. Sannan aure ni da Mira, wallahi Allah na gama shi, ba zan taɓa mata adalci ba. Idan ban yi ba kuma Allah zai hukunta ni. Dad, da hukuncin Ubangiji ya hau kaina, gara na neman mata mafita tun ina da damar neman ta. Ajiyar numfashi Alhaji Kamis ya ce, babu komi ubana, ya jikin nata? Jiya Fara take faɗa min mun samu ƙaruwa, amma ban ji daɗi ba da aka yi babu ni. Ko a farko Faruku ban ƙi aurenka da yarinyar nan ba dan son zuciyata ba, sai dan ra'ayin mahaifiyarka ne haka. Yanzu kuwa tunda na fahimci ita ce ƙaddararka, har alama ta nuna zan iya rasa ka a kanta, Umar, ni da kaina na so karɓo maka aurenta, amma haka ma babu komi, Allah ya inganta ya bata lafiya. Yanzu yaushe zaka kawo min ita mu gaisa? Cikin jin daɗi Umar ya ce, daman zan zo sallari anjima, sai mu taho tare, tunda an ce kana gidan mama, kuma Dada ta ce na kawo mata ita su gaisa. Murmusa ya ce, shikenan, na gode da aka yadda za a nuna min wannan gimbiyar ɗiyar tawa. Allah ya muku albarka Faruk. Murmushi ya suka yi sallama, ya ajiye wayar ya ƙara matse ta a jikinsa ya ce, matso mai Himma, feelings nake ji. Langwabar da kai ta ce, don Allah ka gaji mana. Allah haɗe bakin sa ya hana ta dama. Ita kam jaraba Umar ta ishe ta, shikenan a cinye ta gaba ɗaya, ya hana ta sukuni, in dai yana gida ba za ta huta ba. Zare mata rigar ta yi, ya kama saman mamanta ya sanya a bakinsa yana shan sa a hankali. Ta saki ajiyar zuciya tare da haɗe jikinta saboda wani irin tashin tsigar jiki da ta ji. Ya san ta kan kayansa, ita kuma akwai ɗaukan darasi in dai a wannan fannin ne, tana shiga hannunsa take laushi kamar me. Sosai ya bata a jiki matuƙa, suka biya wa juna buƙata. Ta kwanta luf a jikinsa tana shafa ƙirjinsa tana sauke ajiyar zuciya. Da haka bacci ya ɗauke su, sai wajen 3 suka tashi. A tashin ma sai da ya kuma sussukarta sannan suka yi wanka suka yi lunch. Yana yaba da baiwar yarinyar, kamar yadda take da daɗi wajen kwanciya haka duk abin da hannunta ya sarrafa yake da daɗi. Bayan sun gama ya ja ta suka fita, bata san inda za su ba amma ta hasaso gurin da ya ce zai kai ta ne. Haka kuwa unguwar Gadalanci suka fara nufa, suka isa asalin family house na su Dadi. Gida ne mai kyau sosai, mai zubi da na sarauta. Hajiya Dada ita kaɗai ke rayuwa a gidan, sai 'yan jikokinta idan sun zo mata hutu. A gidan Alhaji Kamis, Faruk ne kawai ya fita zakka yake neman kakar tasa, duk sauran 'yan uwansa mom ta hana su, a cewar ta wai Dada ba ta son su.
Tun daga ƙofar falo ya fara ƙwalla mata kira yana cewa, "Tsohuwa, fito ki kalli gwanar Umar Faruk, kin dai san na iya zaɓi." Dada da ke fitowa daga kicin hannunta ɗauke da kwanon ɗumamen tuwonta na shinkafa miyar kuɓewa ta karɓa zancen da cewa, "A lallai mai gida na ya iya zaɓe. Wannan indiyar kai min kishiya da ita, ai kuwa a gidan nan ko ni ko ita yau." Lafiya Fahimma ta yi a jikinsa tana kallon Dada, ita ma tana kallon ta. Ta ajiye kwanon ta iso ta kama hannunta ta ce, "Yau a gidan nan ko ni ko ke." Dariya Faruk ya ɗauke kwanon tuwon ya gutsura da hannunsa ya kai bakinsa ya tauna ya lumshe idanu ce, "Dada, za mu ci tuwon nan gaskiya, na san festis ɗina yana so ko mai Himma." Ɗaga masa kai ta yi. Ta tashi ya matsa kusa da ita ya fara bata tuwo ta karɓa. Dada ta ce, "Yau na ga ƙarfin hali ni Aminatu, a zo har gidanka a ƙwace maka abinci. Kai ka ji ni da yaro, wato ni na mutu matarka ta rayu ko?" Dariya ya ɗauki tuwon ya matsa kusa da ita ya ce, "Ba a yi haka ba Dada, kin san ita ba ita kaɗai ba ce, duk abin da ranta ya so ina jin sa a jikina, ke ma ungo yi loma ɗaya." Dungure masa kai ta ce, "Ba zan ci ba ja'iri. Yanzu daga ina kuke?" "Sannu yarinya, Allah ya haɗa ki da alaƙaƙai, sai da ya san yanda ya mallake ki. Kai Umaru, kana fama da naci." Sun koyar da kai Fahimma ta yi ta gaishe da Dada ta amsa tana yaba da hankalin yarinya ta ce, "Yanzu Umaru, akan wannan natsatsiyar diyar ake neman kashe ka saboda son zuciya, ai kuwa ba a kyauta ba. Allah ya saka muku kunji." Dariya suka yi. Nan Dada ta yi ta kiran 'ya'yanta da ke unguwar tana faɗa musu ga Faruku ya kawo mata matarsa. Nan da nan kuwa gida ya cika, ashe Umar ɗan dangi ne. Dada 'ya'yanta 11, maza bakwai mata huɗu. Hajiya Mari ita ce babba a mata, ita ta amsa kiran Dada bisa ɗabi'arsu, duk abin da Dada ta so su ma son sa suke. Ranar Fahimma ta san ta shigo dangin 'yan boko kuma 'yan gayu sannan mutane masu karamci. Nan Dada ta ce da Hajiya Mari ta kai ta gidajen 'yan uwanta maza. Gidan su Salis aka fara kai ta. Hajiyan Salis mutuniyar kirki ita ma, duk inda suka je sai an mata kyauta ta girma. Bayan sun dane Hajiya Mari ta sa ɗiyarta Umaima ta kawo mata turaruka dangin humra fara da ja da baƙa, ga kwalakca kala-kala da turarukan wuta. Wannan ranar Fahimma ta tabbatar akwai ahali masu kara da soyayyar juna.